A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin ɗan ƙaramin lambun cikin gida. Akan iya samun shuke-shuke su gwaba, su ayaba, su abarba, su mangwaro, a ɗan shuka su ɗan ƙarami da kuma wasu 'yan shuke-shuken ganyayyaki a cikin gida, wanda wuri ne wanda baya da yawa, dan dai kawai ya zama abin sha'awa ne, saboda kallon irin wannan korayen abubuwan yana ƙara ƙarfin ido. Ga abin da Sha Gani a Nabulsi ya fassara cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 73, babu jimi, babu da yake magana akan harfin jimi, yake cewa duk wanda ya mafarkin ɗan ƙaramin lambun cikin gida, lalle na nuna cewa wasu mata ne za a haɗu da su kamammu, wanda suke kamammu daga cikin watan harkokinsu na rayuwa, ba sa bin maza. Ko kuma aka ce a'a, korewar shubha ne daga cikin harkar dukiya ko ɗa. Wasu suka ce a'a, duk wanda ya mafarkin lambun gida rowa ne, saboda yawanci wanda suke da lambun gida, ko da mangwaro ne, ba sa son ana jifa shi, suna hana mutane. Saboda haka wanda ya mafarkin lambun gida, yana da lambu a gidansa ɗan ƙarami, zai zama marowaci a cikin rayuwarsa. Wasu suka ce a'a, ilimi ne amma ba a amfani da shi, sai dai iya kai kanka kake amfani da wasu daga ciki amma baka bayar da ilimin. Jama'a, babi da yake magana a ta ƙaramin lambun gida yana da bayani da yawa, sai dai a ci gaba da bibiyar mu a Fassarar Mafarki TV a YouTube, kila a samu lambobin da za a iya bugowa a ƙara samun wani bayanin. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.